Kafin shishigin Turawa na haɗa kudu da arewa su zamo Najeriya, dauloli a arewacin Najeriya sun yi girma da kama hanyar mamaye Afirka. A ƙarshe Turawa suka yi tsurku. Ku zo mu bi tarihin kakanni ko don sanin asali.
Jama'ar ƙasa, ina kwananku? Yau na ku ne ya zo gaishe ku. Bakon mutan gari har ƙauye.
A ƙarni na 18, daular Gobir ta yi ƙarfi da faɗi ta ko'ina. Wannan ita ce taswiran Gobir, ta kwashe shekaru 1000 tana jan zare ƙarƙashin iko daga shalkwata a Alƙalawa.
Akwai daular Zamfara babba ce, akwai daular Gobir babba ce, akwai daular Kabi babba ce, akwai daular Kano, ita kanta Kano babba ce, sannan akwai daular Damagaram babba ce. Amma ita Maraɗi ta samu bayan an ci Katsina. Akwai daular Katsina, sarkin Katsina tashi ruga Maraɗi. To shi yasa ake ce mai ai sarkin Katsina Maraɗi. Lokacin ya tashi, Fulani sun za su ci su da jihadi, ya ga bai aminta ba, amma an gwamatso za a yi gumuzu sosai, ya ga za a rinjaya mutanensa, ya ga ba abin da ya kamata illa ya mutu da ya zama ƙarshen wani.
Wucewar da addinin Musulunci ya yi a dauloli ya yi samuwar Usmanu Dan Fodiyo, shi da mabiya daga ƙabilu iri-iri suka fara aikin jan hankalin sarakuna akan aiki da Muhammadiyya sau da ƙafa. Wasu suka bi, wasu suka murza gashin bakin ba da tsoro da nuna ƙarfin iko. A haka a haka har ta kai ga fafatawa daban-daban har dai aka kafa daular Usmaniyya. Daular Usmaniyya yanki ne da ake gudanarwa ƙarƙashin koyarwar Musulunci. Shugabanta ana kiransa da Sarkin Musulmi. Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya jagoranci kafawa. Sai dai shi karantarwa ne a gabansa ba mulki ba. Hakan yasa ya raba daular biyu, ya miƙa wa ƙaninsa Abdullahi ɗaya, ɗayan kuma ya miƙa wa ɗansa Muhammad Bello. Wannan ita ce taswiran daular Usmaniyya, yanki mai launin baki-baki nan Abdullahi ya jagoranta daga cibiya a Gwandu. Taswira mai launin rawaya kuma Muhammadu Bello ya riƙe ta cike da gaskiya irin babansa. Ƙarƙashin daular Sokoto ko ta Usmaniyya akwai ƙasashe 18. Kowace tana da sarki mai riƙe da tutar jihadin kafa sabuwar ƙasa. Kowane sarki na cin gashin kai tare da masu taya shi aikin mulkin jama'a. Kuma har yanzu da yawan masarautun ana musu kirari da waɗanda suka fara riƙe ta ƙarƙashin Usmaniyya. Ana cewa Adamawan Modibo don Modibo Adama ya kafa ta, Bauchin Yakubu don Malam Yakubu ya kai tuta, kamar dai Buba Yero mai Gombawa. Ku gaya mana taken da ake wa Misau, Kazaure da ƙasar Nufe.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta shehu tanana.
Addinin Musulunci ya kafa Usmaniyya, ilimi ke tafiyar da ita, littafai kuma ke koyar da ilmomi. Sarakunan lokacin all in one, ga ilimi, ga yaƙi, ga sana'an hannu. Da yawan su sun yi ta rubuta littafai don ɗora masarautunsu a kan saitin zama taurari a duniya. Waɗannan ma kaɗan ne daga cikin irin littafan da suka rubuta. Fannin mulki, tauhidi, zamantakewa, tsarin ƙasa, tattalin arziki, kusan kowane sarki ya wallafa daidai irin tasa da ta dace da ƙasarsa.
Ilimi babban abu ne gunmu, shi zai kankan ya mutuncinmu a ƙasa, shi ne akasin zulmu da yake buɗe ƙofar samu, da wuya ka ji ga wasu sun fi mu.
An gama yaƙi. To mun yi wani abu ƙasar Hausa da ba a taɓa yin sa ba a duniya, ni ban sani ba, sai ko an duniya ba. Sai aka samu wasannin barkwanci wanda Bature ke cewa peace talk, wanda za su goge duk wacce masiba da aka yi. Yanzu in ba gobe ya gamu da Fulatani sai ka gudu. Wannan jikan inna ne, wannan kaza, ina ta gane, domin a manta da wannan bakin ciki, domin mi musulunci ya zo ya goge komai. Daular Usman tana wasa da Gobira saboda an yaƙi mutu karaba. Tana wasa da Kabawa, an yaƙi mutu karaba. Bayan an yaƙi, kowansu ya gane babu abin bauta sai la ilaha illallah. So ga a manta da past gaba ɗaya, a dawo a waje. To in kuma ana so a manta da jiya, sai a maida abin wasa. Dama ba shi na cewa faɗan da ya ƙarhin ka, ka maida shi wasa. Sai a maida shi wasa, sai ga zaman lahiya. Daular Usmaniya ta yi yaƙi da Borno. Har gobe idan mai martaba sarkin Borno ya gama da mai martaba sarkin musulmi na yanzu, sai ka ji an wannan wasa, musamman da yake mai martaba sarkin musulmi mutum ya waye. Da wuya a haɗu bai ɗan tsako ta magana ba wadda ke nuna tabbacin kakannin sun shugabanci wurin. Shi ko shehun Borno bai hankuri, dole ko rihewa za a yi sai ya nuna cewa ai su an kai da musulunci. Kaga wannan ina ganin wasa ce da a shari'ance ma ta haɗa kanmu. Don haka magabatanmu, sarkin musulmi gaba ɗaya, sarkin Borno gaba ɗaya, sun ɗauki wannan wasar a manta da gabar, a zauna, to kai kyalle mai asalinka, kakan suka yaƙi, mu ya kabi muka yi. Saboda ta yi tasiri ƙwarai, musamman a Sokoto. Wato wannan maganin dawaki, sai sarkin Borno ce to Cin doki sai Sokoto suke da ilimi. Wai kaka ya sai sarkin musulmi wai sai Sokoto, alhali kuma can da ci suka su wai Borno ke da ilimin komai, amma yau tunda ana so a yi suka bari a saki sarkin musulmi a ce cin doki sai Sokoto. Ka kenan dai waɗannan wasannin suna nan ba su ɗaga ba, kuma sun taimaka gaskiya wajen share gaba, don daga sarkin musulmi da kansa ya yi wasa da babban basaraki, kai talaka baka da halin azaka ba. Kuma gaskiya an samu auratayya. Gidan shehu an yi aure Gobirawa, Gobirawa sun auri Fulani, kaga duk babu wani matsala. Kabawa sun auri Fulani.
Bayan Turawa sun ci Sokoto da yaƙi a 1903, ba rayuka kaɗai aka rasa ba, hatta dubban littafan da sarakuna suka rubuta da wasu kayayyakin tarihi Turawa sun yi awon gaba da su, suka kuma karya tsarin sarakuna wadda ya mai da ikon sarkin musulmi iya yankin Sokoto kawai. Sannu-sannu suka yi ta mai da tsarinsa a gaban namu, hakan kuma ya yi ta zama har ma wasu suka fara ganin tsarinsu ya fi namu dacewa har wannan zamani. Misali, ko a gidan tarihi na Makama a Kano, bindigan Turawan nan ne a gaban gidan da ke maraba da kowa, maimakon kayan tarihin Dabo ko Suleimanu. A gidan tarihin Sokoto ma haka abin yake kamar a sauran Arewa. Misali, wannan kujera ce da Turawa suka baiwa sarkin musulmi Hassan Dan Ma'azu a 1930, a maimakon maido masa da takobin iyayensa da suka sunkume. Da yawan gidajen tarihi a Najeriya, kayan Turawa ake bajewa, hakan baya kuma ya rasa nasaba da ƙarancin kayan namu da ke hannun Turawa. Tun muna cewa sun sace suna cewa ƙarya ne, sai gashi matsa ta sa sun fara yadda, har ma sun fara mayarwa da wasu ƙasashe kayansu. Ganin haka ya sa jinin Sokoto a Majalisar Wakilan Najeriya ya gabatar da namu buƙata cewa.
So I'm here to present a motion on a request to
Na tsaya ne don gabatar da ƙudiri don maido da kayan sata ko ƙwace da aka yi wa daular Sokoto lokacin da Turawa suka yi kutse a gare mu.
And also the House to note
Ina so majalisa ta san cewa ƙwace, sata da kwashe muhimman takardunmu na tarihi daga sassan arewaci abu ne da ba za mu taɓa manta ba.
We also want the House to observe that
Sannan majalisa ta sani 'yan mulkin mallaka sun ci zarafi da haƙƙin ɗan adam, musamman na mata da yara a wannan yanki namu. Muna kuma so majalisa ta san cewa littafai, wasiƙu, takobi da hatimin sarkin musulmi Bello da sauran sarakunan daular Usmaniyya an tsince su a gidajen tarihi da wasu jami'o'i a Faransa da ƙasar Amurka. Wasu 'yan karere na can suna cinikinsu don samun kuɗi.
For financial gains.
Haka dai Honorable Balarabe Shehu Kakale ya ci gaba da sala-salan kayayyakin da ke hannun 'yan mulkiya. A ƙarshe 'yan majalisa suka goya masa baya, kuma aka buga gudumar amincin majalisa.
The ayes have it.
Ƙuduri ta samu shiga, yanzu kuma saura dawo da kayan sata hannun masu ita. Idan ma gani za a yi, to a zo a gani a gidanmu, bare ma littafan da idan suka dawo za su yi mana amfani har a wannan zamani.
Sirrin daraja ku ce ajiyar Allah, taskar baya baya na nan a
Martaban Shehu Usman Danfodiyo kenan, Turawa su dawo mana da littattafai da kayan tarihinmu. A lokacin da wasu ke zaman kallo da cika kujera a majalisa, irin su Kakale aiki suke yi, aikin kuma irin na shafawa talakawa zuma cikin sauƙi a baki.
Kamar uwa kamar ‘ya'yanta, sunan wani gari ɗan
Da na ce sauƙi sai na tuna da sauƙin kayan Assis Collection na Kaduna. Turare ɗan na dace da kalar jiki ya ga daɗi zuwa turaren inganta kwalisar mata. Na jiki ko na kaya duka Asiya ke samarwa. Mai ƙanshi, mai ƙarko, mai sauƙin farashi. Ko da safiya ko a rana bare da yammaci a gidajenku. Turaren Assis Collection zai dace da ku.
Jama'ar ƙasa ina kwanan ku, yau na ku ne ya zo gaishe ku.
A Assis Collection na Kaduna kuna iya samun huluna tangaran sayan 'yan gayu, wankan shiga dangi ko na biki ko taron wankan ya dace, ku haɗa da hulunan tangaran na Asiya Aliyu. Kawai ku nemi Assis Collection ta wannan lamba don samun naku a ko'ina kuke, bare ma 'yan Kaduna garin gwamna.
Ya ku